Shi yasa galibin malamai suke cewa in ka ga ɗa ya yi uququl walidain sosai wa uba, kuma an yi an yi, to ka binciki shi wannan ɗin tare da nasa uban. Kuna fahimta? Saboda ai galibin abin da kai shi ake maka. Da yawa in ka kyautata wa ubanka, haka Allah zai sa 'ya'yanka kai kuma su bi ka. Amma kai baka rabu da ubanka lafiya ba, yanzu ya mutu, kowa bai san labarin ba, kai ka zo kana muzurai, kana ɓata rai, ba dariya, ba murmushi, ba komi, kawai ɗanka ya bi ka. Ta zai bi ka? Ai kai ba ubangijinsa ba ne. Ka riga ka sake tun a can. Sai ka samu wani kangarere da zai baka wahala sama da yadda ka ba babanka. Shi yasa suke cewa wani balarabe a Saudi Arabia aka yi wannan, kuma labari ne na gaskiya. Shi da matarsa suna jin daɗinsu, babansa kuma ba kowa, ya zama shi ne yake riƙe da baban. Sai suka yi shawara shi da matar cewa baban ya wane fa yana zaune musu a cikin gida, su kai shi a can ɗakin waje-wajen nan. Aka ja ka ajiye shi. Sai nemo irin roban take away ɗin nan, ciki ake zuba masa abinci baban. Sai a je ajiye masa kamar da ake ajiye wa kyanwa ko kare. Duk haka yake wa uban. Yana ta jira Allah Allah baban ya samu ya mutu su sake shi da matarsa kawai su shana. To ya haifi yaronsa, yaron duk yana ganin yadda ake, sai yana wasa da kakansa, yana ɗan tsalle-tsallensa, sai ya faɗi, kakansa ya mutu. Shikenan yaron nan sai ya ɗauko wasu daga cikin wannan robobin take away ɗin sai ya ajiye. Sai baban ya ce masa, me za ka yi da wannan? Ya ce, baba na ajiye maka ne, in na girma a ciki zan riƙa sa maka abinci. Dan ƙaramin yaro, kaga ai ya fara gani tun yanzu ko? Ce na ajiye su ne saboda kai, na ga kai ma a ciki kake sawa babanka. To ka gani, haka al'asma'i yake ba da labari cewa wani lokaci wani mutumin ƙauye ya ce bari ya yawon duniya ya ga ƙarshen yadda ake saba ma iyaye. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani tsohon mutum, an ɗaure shi kamar yadda ake ɗaure biri da ake wasa da shi. An masa ɗauri ga bayansa da zane-zane na duka. Sai wani yaro matashi yana zaune a inuwa, shi kuma nan tsohon an ɗaɗɗaure ƙafarsa da hannayensa, kuma an sa shi aiki a rana, kuma ga dorina mai zafi a hannunsa. Idan ɗan tsohon nan ya nuna ya gaji sai je zana masa, sai ya ci gaba. Shi kuma wannan yana zuwa sai ce, kai, waye wannan mara tausayin nan? Sai yaro ya ce, ga nan nan ni ne, mene na ruwanka? Sai ce, ha, kamar yaya yanzu wannan tsoho baka da tausayi? Ce, na ruwanka, ubanka ko ubana? Ya ce, ha, ubanka. Ya ce, ƙwarai da gaske babana ne. Ya ce, amma kar Allah ya maka albarka. Ya ce, wani albarka kuma na yaushe? Shi Allah bai masa albarka ba, ya Allah zai mun albarka? Ya ce, ka tambaye shi, haka ya yi wa ubansa, ubansa haka ya yi wa kakansa. To haka ni ma ina ɗorawa ne daga gadon gidanmu kenan. Sai tambayi uban, sai uban ya ce gaskiya ne. Ce gaskiya ne. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. In kana so a yi maka mai kyau, ka yi wa ubanka mai kyau. Lissafi ne, kai ka gama yi, ubanka ya mutu, kai ka manta, amma Allah yana tune da shi, ai Allah bai manta ba. Saboda haka sai an sa yanda za a rama a kanka. Allah ya kyauta. Ya ce, malam, mahaifina ne ɗan ɗariƙa. Duk lokacin da na je masallacin Ahlus Sunna sai ransa ya ɓaci, sai ya ce mun ba ya hana ni ba. Gaskiya ni kuma can nake zuwa, shi kuma ranshi yana ɓaci, wai zan zama ɗan izala. To ka zama ɗan izala sai me? Wai zan ɓaci. Ga mu nan 'yan izala yanzu mun ɓaci ne? Ba mu ɓaci ba. Izala ba ta ɓata kowa. Wannan ba dalili ba ne. Yana cikin abin da na faɗa a baya cewa bai daga cikin haƙƙin iyaye shiga cikin harkar ka ta addini. Harkar ka ta addini, ka yi abin da ka fahimta cewa shine daidai. Kuma iyaye Allah bai sa muku wannan ba. Idan ka ga yaronka zai fanɗare ya bar addini na daidai, shine inda kake da dama. Amma yaronka yana so ya yi addini, musamman ma yana so ya bi manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kai kana ce sai ya bi wani malami. Duk ina ce in ya je sunna ne yana so ya bi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To bayan manzan Allah wa kake so ya bi? Fa ma za ba'da al-haqi illa dalal. To kai kuma duk izalar ka kar ta sa ka rena mahaifinka don yana ɗariƙa, ka bar shi ɗariƙarsa, ka yi taka izalar, ka je ka girmama shi, ka masa ladabi. Kuma babban abin da yanzu iyaye suke so shine hungo a zamanin yanzu, ba wani durkushe durkushe ba. Babanka ko akan bishiya kake gaida shi, in kana sako kuɗi zai sa maka albarka wallahi. Amma wani ka zo ka durkusa kana to wani sunkuyawa, babanka yana ganin kuɗi a aljihunka, account ɗinka akwai kuɗi, kai baka sake kuɗi ba, kuma ka zo kawai sai dai ka zo kana ina kwana. A'a, wannan duk ba shine biyayya ba. Ka yi alheri wa babanka, ka saki kuɗi, ka ɗauke masa nauyin bukatunsa, shikenan ka zama ɗan albarka. Duk izalarka ka je ka yi. Ya ce wai shine yake da jarin naira 200,000, sai haɗu da gwamna, sai ya tambaye shi me yake so, zai iya cewa ya bashi jari? Har yanzu baka ma faɗa ba, kana jira in gaya ma. A in baka faɗa ba ka yi reverse, ka sa labarin ya dawo. A musulunci an hana roƙo, amma ba a hana roƙon gwamnati ba. Ku gane wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙo, sai ce illa an yas'ala ahadukum sultanan, sai dai zaka roƙi gwamnati. Wannan kan ai haƙƙinka ne, kowa yana da shi a ciki. In Allah ya sa kuka yi gamo gamo mai kyau, sai ka ce a ba mu namu, to sai ka ma ka samu naka. Wannan babu laifi. Satin da ya wuce ka ce ya halatta mai itikafi ya yi karatunsa na boko a halin itikafi, musamman idan yana da exam. To ɗan kasuwa fa zai iya cinikayya? Ba zai iya ba, saboda kasuwanci daban, karatu daban. Kasuwanci aiki ne na gaba ko harshe ko makamancin wannan, amma karatu kuma aiki ne na ƙwaƙwalwa. Akwai bambanci. Na biyu kuma itikafi a masallaci ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai hana karatu a masallaci ba, amma ya hana cinikayya a masallaci. Ya ce ma duk wanda kaji yana saye ko yana sayarwa a masallaci, ka ce kar Allah ya sa ka ci riba, kar Allah ya albarkaci kasuwancinka. Don haka ba a yin cinikayya a masallaci, amma ya halatta a yi karatu kowane iri ne. Wannan ya ce yana da matsalan wasuwasi ne, ko wasuwasi ko kuma shedan ya ce koyaushe in ya yi alwala sai rinka jin alwalarsa ta kare. Ya zai yi? Kawai ka daina ji. Ko ka ji kamar wani abu ya fita, ka ce ƙarya ne, ba abin da ya fita. Ka ci gaba da yin abin nan ɗinka har sai lokacin da ka samu yaƙini. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma na sha gaya muku cewa babban maganin wasuwasi shine yin watsi da wasuwasin. Ba wata addu'a da za ka yi da za ta sa ka daina jin wasuwasi matuƙar ba ka daina damuwa da wasuwasin ba. Idan ka ji kamar alwalarka ta karye, ka ce bata karye ba, ka yi sallah a haka. Idan ka ji kana alwala ka ji kamar wani wuri yayi kaza kaza, ka ce ba haka ba ne, ka yi sallah. To kana yin haka zai zo ya daina shaidan din. Amma duk yawan addu'ar da kake yi, in kana ci gaba da bin nasa, to zai ci gaba da yin wasa da hankalinka. Allah ya kyauta.